بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447 da wata 4 da kwana 10. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratun Nisa'i. Yau aya ta 13 za mu yi zuwa ta 14. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Wa alaikumussalam. Na'am. Yurathu kalala, na'am. Sama ko ƙasa? Ya nahar kuma? Da ni da na naka ba daidai yake ba ko? Wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atan ba shi ba? Ai da kace to ko bayan ne. Wa in kana lahunna waladun ba a baya duk babu. Sai dai nan ɗin dai. Walau wa in kana rajulun ko? Eh, saman wannan kuma ita ce dai ka tabbatar min ita ce. Wala hunna rubu'u. Wai ba karatun jiya ne? Ni a naharu ɗin duk da nake da su daga wahuna sai zakiratul wasiya sai madar sai ai li umma ai lu'umata li ummihi. Shi ma eh to ai wahuna ne wurin. Wahuna kace kasiran. Da ka karanta da wurin. Na gane da ma yu'rafu Ne dai wa huna ma yu'rafu bil hajariyya. To ai ka je shi sa muskilan ba za mu taɓa fahimtar juna ba. Wa huna ma yu'rafu, ko in an ce wa huwan zai ba da ma'ana guda, meye matsalar dai tunda an ga wurin dai bayan wahala? Meye matsalar? Ai ba da yawa za ka ta wahiya tukun sai a ganta. Kusa ne da wurin? Eh, bayan ce bil hajariya au himariya au mustaraka. Wa hiya an tamuta, na'am. Eh? Ban je na ƙarshe. Wa summiyatil himariya. Da ba tun da ba kana karanta mene ba na ji. Kasa wa summiyatil himariya na gan shi. To ana ce mata me baka gane ba tukuna, ji daɗin magana. Eh. Eh, shikenan. Shine matsalan. Ice abin da ke cewa kaddara summiyar me ke suna summiyat bil himariya li'annahum lamma muni'u qalu lil qadi bainahum. Kana Shihab ka ɗauka a bana himara ina gado, ka dinga ba da amsa an tambaye ka jaki na gado. To aka ce to kaddara babanmu jaki ne, ba shi ne kare wanda baya gado ba? To ai uwa ta haɗa mu. Ya za a yi wa'innan mun haɗa uwa da su, a ainihin an ba su gado, gadon ɗan uwanmu, mu kuma gashi uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, a kaddara ma babanmu jaki ne, in ya mutu yadda shi ake gwalolo. To ai uwa ta haɗa mu, ya za a yi su koma da gado mu babu? To ai shi za ka fito min da shi fili ga ƙaiƙayin da yake maka sai ji daɗin soya sosa maka. Kullum na kan ce muku idan tambaya in ma mummunan tambaya iyaka ce maka faɗa kai kuskure. Bai kamata kaza bai kamata akan ka bari ai ta yi sai da kyar a gano abin da kake nufi. Ai ba su fi su ƙarfi ba. Kada shi me yake da suna shaƙiƙi yana da ƙarfin asibci ne. Shi ko li ummi nashi kaso ne. La ya taqaddam wa la ya ta'akhkhar. Shaƙiƙi yakan zama lokaci kaga ga da mutum na da ƙarfi ƙarshen ta ya rasa. Irin wannan. Amma shi li ummi dama gadon sa yankakke ne baya rasawa. Idan mai jiran saura ai kaga ya zai shiga haɗari sai ya samu da yawa. Haka yake ai ƙa'ida. Kuma ma ba ma haka ne ba. Ka fahimta haka take to haka Allah ce. Baka ce min komai ba. Ka saba yawa, ka saba da wannan haka Allah ya faɗi. To idan ka saba da wannan, in kana neman hikima, wani abu za ka samu hikima, wani abun akwai hikima amma ƙwaƙwalwarka, ƙwaƙwalwar malamai ma bata kai su ga ganewa ba. Amma idan Allah ya riga ya faɗi, sukan nemi su yi yadda za su fahimci haka Allah yake nufi. Eh, haka Allah ke nufi, shi kenan sai a bi. Ka gane hikiman ko baka gane hikiman ba. Kada ka sake kana magana da a ce Allah ya ce kaza, an karanta ka ce ya aka yi haka, ai wannan ya fi wannan, a kakkai wannan. To amma in ana son a nuna maka hikiman ma, misali ka kaddarawa in ka yadda wancan ka gamsu da shi ka sa shi a ranka, to idan ka kallo su ai dama wani lokaci mai ƙarfi yakan samu haɗari. Ragowa yake jira, inda wannan shaƙiƙin shi kaɗai ne ɗan uwan shi ya mutu zai kwashe dukiyar ba wanda zai ba. Shi ko wancan li'ummi inda zai zama shi kaɗai ya rage, dole ɗaya bisa shidan nan zai ɗauka ya tafi inda za shi. Ko kuma ɗaya bisa ukun nan shi za su ɗauka su tafi inda za su ga dukiyar biyu bisa uku na aje ba za su yi mata komai, haka za su su barta.
To da aka tura ta kai bango, sai aka waye gari yanzu asibcin sun sadu, sun yi karo da asibcin. Aka waye gari ba abin da ya rage. To ka kuwa don sai suka ga kai, bari su rage darajar su, su koma darajar ainihin abun nan. Sai suka sauka darajar le'umai su samu su masu ɗan samu ko ƙaƙa. Shi ne kawai. Na'am. Hmm? Mhm. Eh? Mai tari ya fi fitowa. Eh, ayan ne? Eh, to ai ban ganta ba, wasiyatan min Allah na ganta. Hmm? Nan ne tambayar? Me kake nema a wurin? To ai baka ji ni ba, ina maka magana kana na ce menene matsalan zalla? To ina shi kenan. Kaga na san mace wasakum ayyuhal mu'minuna biha wasiyatan, fahiya wasiyan kenan jadiratun bil ihtirami, ta cancanci wannan wasiya darajatawa. Mutum yayi wasiya, wannan wasiya ta shi ta dace a karrama ta, karrama ta kuwa a zartar da ita daidai yadda ya faɗi wasiyarsa. Wal imtithali. Shikenan. To ga mu a yau. Tilka hududullah. Wancananka da ake magana dokoki kenan na Allah. Dokoki ne ainihin wa'annan na Allah, iyakoki ne na Allah da Allah ya daddatsa da kansa. Wannan gana shi, wancan gana shi, wannan gana shi. Ala sabilil misali, ga gadon uba 1/6, ga gadon uwa 1/6. Ina samun ƴan matsaloli, amma mu bashi ya kama huta. Ainihin gadon mata 1/8, ‘ya'ya su ɗebe saura. Haka Allah ya daddatsa hukunce-hukunce. Wannan kada a ce dukiyar kaɗan ce, a'a, dukiyar na da yawa ba za ta rabu ba, komai yawanta za ta rabu, komai ƙanƙancinta za ta rabu, kuma a raban nan shine alheri. Tunda hududullah. Mu muna da al'ada, wata mummunan al'ada. Idan aka ce mutum ya mutu bai bar wani abu na kirki ba, sai a ci a bashi a ci abinci. A ci gaba da ci, yau ai wannan ma sai an ƙaro musu, wannan ma ya kawo a ƙara, wannan ma ya kawo a ƙara. In za ku babba su kyauta, wannan ku raba musu, saboda akwai wannan zai ɗiba da yawa, wannan ɗan kaɗan yake da shi, wannan ɗan mitsitsi yake da shi. Mai mitsitsi a bashi mitsitsinsa, wanda yake da ɗan dama dama a bashi ɗan dama damansa, a haɗa a gama. An bi dokar Allah, an bi dokar Allah, shikenan. Daga nan ku zo ku tara musu. Ko da misalin aka ce maka, eh gashi, karɓi. Idan ka karɓa, ƙarshen ta zaka dawo da dukiyar da wata siga, yanzu kyauta ce ka ba su, kaga ta tashi daga maganan gado. Amma ka ɗauki naka rabon, ka ɗauki naka misalin wani zaka je iyayenmu ko danginmu akwai darajanta musulunci, zo i kalli gadon gaba ɗaya, ce ni carbin nake so. Na karɓi dukkan komai, amma wannan na ba da shi kyauta ga ƙannena. Amma ina son carbi, zan je in dinga ganin sa. To kaga wannan ya. Saboda kana ce wannan kawai yake buƙata. To haka nan. Na'am, ya ce wannan kawai yake buƙata, to ka karɓa, amma yanzu dukiyan nan za ta dawo hannun ƙannenka da hannun mamanka a matsayin kyauta. Wannan kyauta da ka bayar ba za a raba ta ba a ƙa'idan gado. Tunda gado uwa ba ta wuce 1/6, uba shi ma 1/6, tun daga ‘ya'ya, ‘ya'yaye su kuma za su gaje sauran, to sai a raba shi ko da ficil-ficil ne. Sannan daga baya ku ɗauki nauyinsu, kowa isa nashi a aljihunsa, in zai rufe shi ne yi kaza, isan da yadda zai kawai ya raba shi haka. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah kuma ya da'a ga manzonsa, yudkhilhu jannati.
Kaga wanda suke ce to ai gadon guda nawa ne, to ai menene, a bar shi kawai su ci abinci. Alal haƙiƙa sun saba wa Allah. Ai ma a ayan ma sai mimma qalla au kasura. Komai kankancinsa, abun da ya zama ɗan kaɗan da abun da ya zama mai yawa, duk a taro a raba. Duk wannan maganar da nake kai da ji kamar na taka wuta. Eh, na taka wutar ne. Mun yi magana wani gado nan daga cikin gado da aka yi magana ce ai to malam guda nawa ne har da za a zauna ana rabawa da sauransu. Ni na ba da shawara, na kalli masallaci, kai kafi Allah sanin maslaha? Kafi Allah sanin maslaha da yake a raba ko kaɗan ko mai yawa. Wannan 'ya'ya da wannan matansa ko za ku ɗauki nauyinsu, amma yanzu ku finci nawa kwana shi. Ta ce a'a, yudkhilhu jannati, tun da yayi da'a ga Allah zai shigar da shi aljanna tajari min tahtiha al-anhar. Kuma aljannan nan khalidina fiha, in sun shiga. Wa dhalika al-fawzul azim, wannan shine babban rabo. Allah ka ba mu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, kuma duk wanda saba wa Allah da manzonsa, ame a wannan rabon gado. Yace a'a, yar kaɗan ce, a'a menene menene, a'a wane yana da shi bai kamata a bashi ba, kawai a ba wa waɗannan su ne a taimaka musu, a yi musu kaza da menene da sauransu. Da dukiyar Allah za ku yi taimako? Yanzu dukiyar Allah ce, ga yadda ya raba kayansa. Labudda ku raba wannan dukiya ta Allah yadda Allah ya ce a raba ta. Shi ya bashi wannan dukiya, kuma ya Allah ya karɓe shi, ya karɓe dukiyarsa, ice to tun da ta marigayi ce ya taɓa ba wani ya riƙe, to yanzu ga inda za a raba dukiyar nan, ku kai ta nan wurin ku raba. ‘Yan uwanku ba hana ku ku taimake su ba. Banda ma kuma ka samu wani ya tsaya tsayin daka ba za a raba gado ba. Idan kana son a raba gado, me kake so? Kuɗi kake so? Bari a baka kuɗi. Me kake so? Bari a ya za a yi da kayan uwa na ka bani kuɗi. Mu dole wannan kayan baban namu sai an faffaskara shi, an ba wa kwana shi. Wa rasulahu wa ya ta'adda hududahu, ya tsallake iyakarsa, yudkhilhu naran, alƙawalin Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, kuma in ya shiga dawwama zai cikinta. Walahu azabun ainihin muhinun, kuma ina da azaba ta ƙasƙanci. Wannan ayoyin kenan. Sai abu da ibiyo baya, sharhul kalimat. Tilka hududullah. An akkata gadon nan fa ainihin kaso ne na Allah. Alhududu menene haddu? Ita alhududu jam'u haddi, wa huwa zarfu makani, zarafi ne na wuri, tunda daddatsa iyaka, zana iyaka, ya kan iyaka ake zana iyaka, akan ƙasa ne, a wuri ne ake zazzana iyaka. Yumayyazu a an makanin akhar yamna'u tajawuzahu. Iyaka shine zai bambance wuri wani wuri daban wanda yamna'u an hana tsallake shi, can ba nasu ba ne ba. Hadha huwa al-hadd lugatan, wannan shine haddi a luga, iyaka. Wa shar'an, kuma a shari'ance, ma mana Allahu tajawuzahu, mana a nan kenan abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana tsallake shi. Mimma ahalla ila har ko mimma ahalla, daga abunda ya halatta, ila ma harrama. Allah ya hana a tsallake ko ame. Kamo dai a kabilan mu, a ɓangaren mu, in ma wasu suna rabawa, mu uzami sai ka da gida shekara ta kusa 100 ba a raba gadon ba, har ma ba zai rabu ba. Ta inda ba za a ce ba zai rabu ba, zai kai martaban da masu raba shi za su sha wahala. Ba gowa ba sai gwani. Don rabuwa zai rabu komai yawan shi, in an kai shekara 500 za a iya raba shi. Har dai an san mutane, wannan ɗan wane ne, wannan wane wane da ya mutu shi ga abin da ya bari, wanda ka ga gado zai cire shi, irin wanda ya mutu ɗin nan kafin mai wanda zai gada ya mutu, kaga shi wannan an cire shi ba zai gada ba.
Har a kai ga waɗanda suke raye. Sai a rabo dukiyar, wane ga abin da ya samu da shi da wane ‘ya'yansa, su kuma an fiffinci na ga abin da su ma kowanne guda ga abin da ya samu, shi ma za a fi za ka ga a samu takardu. Ana so a fitar da shi a ƙa'ida a takarda ɗaya. Ta inda duk wanda ya biyo zai same shi haka. Shi ne ake ce masa gado munasafa. Wannan ya mutu ba a raba ba, wani ya sake mutu. Can shi ma bai raba ba, wani ya mutu. Kaga wannan an jawa masu gado shan wahala. Amma akwai wurin gadon din. Amma a raba shi da wuri an huta. Tunda shi ne Allah yake so, shi ne Allah ya faɗi. Da a zauna a bari ba a raba ba, kwanda a raba a yi ta tsiya. Bayan an raba a yi ta bala'i. Wannan ya ce kaza yake so, wannan ce to ai ni ba bani ba, to wannan ce ai ga kaza ba a sa ba. Duk a gama a sake kawo kaza din. Fa ahkamu shar'i hiya hududu. Ai dokokin shari'a, ahkamu shar'i su ne iyakokin Allah. Shikenan, tilka hududullah. Tilka ismu ishara. Ushira bihi ila sa'iri ma taqaddama. An yi ishara zuwa ga duk abun da ya gabata can na farkon ayoyi. Hududullah can na maganar rabon gado nan. Min ahkamin nikahi, kun san an yi magana. Wa kafala til yatama, da rainon marayu. Wa tahrimu akli malil yatimi, nawa? Uku. Wa qismati tarikati, huɗu. Wa hududullahi, dokokin Allah, hiya ma haddahu lana, shine abun da ya yanyanka mana shi, wa bayyanahu min ta'atihi, wa haruma alaina, ya haramta gare mu al-khuruj anhu wa ta'addi lahu. Shari'ar musulunci ga ta dalilin gado mutum zai tafi wuta. Ta gado. Wannan tsarin da ya tsara haka za a tafiyar da shi. Ba maganan ka ce Allah sarki wa'insa an yi kaza, ba maganan wancan bai kamata a yi masa kaza ba, ba kamata a ciki, babu maganan maslaha. Maslaha kenan a raba, ya ba kowa nashi. Sannan akwai babin taimako daga cikin taimako. Ƙarshe abin da za ka samu a gadon ma sai ka ninka. Tunda ‘yan uwanka ne ba za ka ba su su zarta ba, amma kowa mallaka masa nashi. Alfawzul azim, kuma ga hikima duk daɗewa. Komai abun da ka kashe zaka ji ana ce ai mu da babanmu ya mutu ba a raba gado ba, ɗan uwansa ne ya cinye gado. Mu ba a raba gado ba, amma an raba ka cinye shi kenan, ko an kashe maka a jikinka, hasali ma bashi ake binka, amma an yafe ma. Duk abin da aka yi maka an maka kyauta. Mun huta wa kanmu maganganu, mun huta wa kanmu kafa irin gaban nan ta gida a rasa mai ya haɗa. In an je an dawo sai ka ga rashin raba gado ne. Alfawzul azimu huwa najatu minan nari. Wannan fa shine kaɗai rabo. Rabo mai girma shine tsira daga wuta. Wa dukhulul janna, kuma a shiga aljanna. Al'azabul muhin, a ayanku akwai azabul muhin da kalman ƙarshe. Ma kana fihi ihanatun lil mu'azzabi, wanda a cikinsa akwai ƙasƙantar da wanda ake wa azaban. Bitaqri'i, da yi masa tsawa ko da yi masa faɗa da zarginsa, wat-tawbihi, da zarginsa, wa nahu zalika. Wa'innan su ne wa'inda kalmomi ake gani za su ɗan ba da, za su tare. Madaran saƙon da ke cikin wa'innan ayoyi masu albarka guda biyu kuma suna da ɗauke da dokoki masu nauyi. Mutum na kallon su, kowa ya tsaya yi adalci a kallo, ɗaiɗai ne suka fita daga cikin mu akan gado. Ɗaiɗai ne. Sai wanda Allah ya taimake su suka je aka abun nan, amma da dama haka ake zaune ba a raba ba. Shekara da shekaru kai ma kana jin nauyi ka je ka ce a raba. Ai manyan idan suka je sukan zama sun juye sun yi haka manyan nan.
Sai ka je ka faɗa masu. Tunda ka taimake su in aka raba. Illa dai a duniya za su ta ƙirga ka, za su yi ta ɓata ka a matsayin kai ne fitinanne a gidan. Kai baka ma damu da mutuwar baban ba, kuɗi kawai ke gabanka. Wannan duka toshe kunnenka. Allah ya gani kuɗin kake nema, Allah ya gani menene kake nema. Ka tunatar da su a haka. Idan suka ƙi miƙewa, hai mallam ka ɗebi igiya. A ɗaura nan wurin a ja. Ko zai ɓaɓɓalle a ja shi. A miƙar da shi ko zai ɓaɓɓalle. Ya karairaye, karairaye wannan ya fi abu 18. Menene ko to karairaye wannan a je kotu. Kana so ba ka so za a raba. Ko ran nan kusa kusa na wani ya zo ya bani abin. Na san shi yaro, na san yarinya, na san mijin. Amma wai da ya mutu shi mijin nata malam, ɗansa wai har ya girma shi ya je soja, ba za a raba gadon ba. Aka je kotu, ya je nuna kaki a kotu. Ya ce a ba su, su je gida su yi sulhu. Aka dawo gidan sulhun yake, aka ce to in kuna neman kuɗi ku faɗi kuɗin da kuke so a baku. Sai a yi wa gidan kuɗi, a baku kuɗi, amma ba za a raba shi ba. Can gida a yi wa gidan kuɗi da gonakan gado da menene a yi, daidai a yi masa kuɗi a baku daga cikin kuɗi, amma ba za a raba ba. Wane irin sulhu ne wannan? Ai kaga sulhu ne akan haram. Kuma sannan da yake kullum ana kallonsa da kaki, kila ya fara ɗan raba musu kaza, kamar dai ala haddi ma kala ba ka shari'a in ka ji ɓangare ɗaya. Tunda baka san kila abin da suka ce ba. Amma dai abin da suka ce kenan nan ɓangare. To in haka ne dai in aka tsaya nan ɓangaren an yi zalunci. Kuma abu ne mai kama da yiwuwa. Sai dai ba dole ba ne ba. Don lokaci za ka tadda mai kukan shi za ka tarar bai da gaskiya. In an ci ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, sai a ce kai wannan ba su, amma dai a irin yadda aka faɗi su ne da gaske ce ba za a raba ba kawai. Kuma dole haka aka tsaya. Yaya za a yi yanzu ba za a sake ma zuwa kotu ba, sun ma haƙura dai sun bar masa dukiya. Da kaga haka zulmu in ta tabbata haka. To kaga irin wannan dole a ko kotun in an je dole a tsaya. A nan dole akwai wani abu ko mun so ko mun ƙi a wannan zamanin yaren da ake kenan kana son ka laƙana mutum darasi. Ka je ka samu kuɗi kai ma kawai ka maka shi kotu. Shi ma zai samu kuɗi zuwa, kai ma ka samu ku zuwa. Duk ku ta yi. Har dole sai an siyasa ko a sasanta ko duk kuɗin ku su ƙare. Yadda yi da san kai ma ka ɗaga. A je a yi burin burin an kalle shi a kaza ka kawai ka ce baka yadda ka sake ɗagawa. A je a yi ta yi. Dole abin da ake nema a raba. Tilka hududullah. Fala ta'taduha. Babu maganan raba gado, ba wanda aka ɗorawa. Wanda aka ɗorawa gaba ɗaya aka ɗora musu. In wani ya ƙi ba sai a tada shi ba. Ai mun gamo wannan tun farko. Duk ba shi ne ya hana mu rabon gadon ba. Babba ne kai ne babba, ko ka tsaya a raba ko ka je kai da Allah. Nasiha akwai wani babba? Waye mara tsoro wanda zai iya yi? Shi ne kawai. Man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi. To kuma yi ga shi wannan magana ita ce guda ɗaya hanya. Yau ba za ka gayyara abu da duka ba. Kuma wannan bai ma kama da duka ba. In ku ba a ki baka iya ba, to ka yi magana. In ka yi magana ka isa musu da saƙo suka ƙi, sai ka tafi kai Allah ya isa. In kuma ta faskara maganan ma baka isa ka yi ba, in ka yi maganan za a kai ka makayo mato, sai ka ba su da Allah. Wannan akwai wannan kaya, amma zalika adaful iman. Duk ba wani ta'aliki da zaka yi dai ka bata mana lokaci. Ba hanya kawai da za a bi kaza kaza ce a wane ne da alaki, wane ne ba wani mai alaki wanda ya tsaya duk inda da amana ce ga ta nan, idan babba ya zama babban banza, ƙarami sai tashi. Tunda ba za a ce sai babba ne, hakkinmu ne gabaki ɗaya za a ce babba ne zai magana. Dole kowa wanda kawai kai mace tana iya tada bore. Ita ta fi su, ta ce kawai bata yadda ba. Wane ne ga matakin da za a ɗauka? Illa akwai wani abu a nan. Yau da dama mutane idan aka ce a je kotu, Sai ya ɗauka zai je gaya wa alƙali. Shi kenan sai ya zartar da hukunci. Ba yaren da ake ba kenan. Wannan da ne lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Wannan da ne lokacin da ake ɗabbaka addinin Musulunci. In ka je ka gaya wa sarki, zai kira wa magana ɗin, in ma kuɗi ne ƙarshen ta su za su kashe kuɗin. Gaya a ce maka to za a ɗauki ushuri saboda ɗawainiyar da za a yi. Amma kawai zagewa za ka yi kotu za ka je. Kotun nan kuma ba kyauta ake ba. Domin ku sani yau ɗin nan muna kallon kullum karatu wannan mutum bai yin kyauta. Ko? To ya za wanda ya boko ya ma kyauta? Mu ɗan Arabiya, wa'azi in za ka je ka yi wa'azi ba sai an baka kuɗi ba. Kafin ka tafi wurin wa'azin nan za a baka kuɗin mai, kuɗin abin da za ka bari a gida, ko a ce masa kuɗin mota. Sunan shi kuɗin mota amma nunkin ba nunki ne. Ka zo inda za ka yi wa'azin nan dole za a baka masauki, za a baka abinci. Idan ka hau ka je ka yi wa'azin nan ka sako, za a baka abin da za a sallame ka da shi. Tafsiri nan idan muka je muka yi tafsiri irin wannan fa karatu shine tafsiri. Kaga wannan karatu ba karɓan kuɗi a kansa. Tunda wannan koyar da addini ne ba a karɓan ko kwandala, dole a yi shi kyauta. To shi kenan ba ma yi sai mun karɓi kuɗi. Ya za a yi wani yi mana aiki shi ma ba za a karɓi kuɗi ba? Za a iya samu. Amma wannan wanda ya sa kansa shi kenan fa lillahi da, amma abin da ake nema ga waɗanda suke shugabantar shari'o'i su yi mana gaskiya kawai. Nawa ne hakkinka? Ba maganan kunya, za ka ɗauki abun da za ka je ka kasa cikawa. Ka je ka ga sai an yi kaza, sai an sai kaza, sai an sai kaza, ce dalla wannan shari'a ma dai taimakawa kawai nake yi, menene menene, o'o ka ce ku bani kaza. Ku kuma in aka ce ku ba da kaza to ku ba da. Sannan ku kuma wanda kuke shari'a ku ji tsoron Allah, ɗan kun yi caji ku tsaya ku yi musu aiki. Lalle ku tsaya ku yi musu aikin da ya wajaba. Wannan in kun yi haka kun taimaka ta fagen sana'a ku. Tunda wurin nan in ka je kotun nan ba za ka yi magana saurare ka ba. Wancan zai magana a dinga jinjina ta, a dinga juya ta, a dinga mai kai in kai magana kawai ƙarshen ta ma ta so ma da haka. To in ka ce haka kaza ba, to an ce kaza kaza, mai ne kaza kaza, gaba ɗaya ta nan magana ta nan magana. Ba za ka iya ba. To dole ga baka saba ba. To saboda haka nan kaga ko dole ne mu bi waccan hanyar kawai, tunda inda za mu samu mu karɓo haƙƙinmu. In kuma kaga za ka ba su da Allah, a raba, suka ce ba za a raba ba, ka je ka ba su da Allah, shikenan. Allah sarki, Allah ce ana ce maka ka rabu da kiwon awaki. Kana kyallata ai. Duk ai nau'in magana ne. Inda da hakimi mai kai ka ga alƙali? Inda mai anguwa yana aiki me kai ka wurin alƙali? Ai san gani kai wayannan duk ba mai yi. Sun fi ƙarfin su. Ai ba abin da zai kai ka ga wannan. Har da hakimi, har malamin anguwar ku zai raba an yadda da shi, me ya kai ku ga hakimi? Me ya kai ku ga kotu? A to sai haƙuri, Allah ya isa. Ai an gama. Baka da kuɗin kotu ta kai Allah. Yanzu misali maganan ce Alhaji, idan kana kallon irin wannan da gangan ake yin su. Idan wani abu ya taso yanzu zaka ga kuɗi sun fito. Kullum gaskiya ake bi a matsala in ta taso. Kuna son a taimake ku, eh to ga gaskiya. Ba ku son a taimake ku, to za fa ku yi ta asara. Hatta akan ce ga wannan kes in ya kalla gama ce to in ka gama kana da kaza shi. Ko? Ga barista. To tun da yake ko haka ne, ai ka gani to da ka bari gaba ɗaya. In kuma ka ga bari gaba ɗaya to.
Ai haka ma in ya kai kes kotu yana biya.
Eh?
Yana biya.
Shi.
Kotu ya kai ka kotu.
Eh.
Ai kotu za ta yi caji.
To.
So in ka shigar da ƙara za ka biya.
Shi kenan sai ka biya su sun.
Za a kai ka komai zai kai wanda zai masinja da zai kai duk sai an biya.
Duk sai an biya i. To kaga dole ne in kuma ka ce ba haka to sai ka yi haƙuri ka bar wa Allah.
Saboda in ka zo kana neman kamar 60,000, miliyan 60 haka, to za ka biya gwamnati wajen miliyan 1.
To wajen yan kashe-kashe da ba shi ne ake ce masa gado ushiri ba. Lokacin da ake ce masa ushiri, gwamnati ce ta arewa ta tashi ta ce ita ta yafe ushiri, ita za ta dinga biya da kanta. Ba an soke ba?
Amma gwamnati ce ta soke, ta ce wannan ushirin ita za ta dinga ba da shi. Mamaci kawai dai a je a raba musu.
Kamar bashi, kana bin bashi miliyan 60 kana so. Ai sai registry na court ta yi assessing kuɗin da za ka biya kafin ka karɓi.
To ka gani. To haka. To kuma mai maganan har aka yi ga haka, shi ma ai ba sai an biya shi ba.
Sai an yi shi ne.
Shi
Faɗa bayan sai an yi kuɗin kotu da kuɗin za ka biya kuɗin lauya.
To,
Tafiya za ka tafi, in zan tafi Lagos, za ka biya kuɗin hotel, za ka
To kaga dole ne idan aka ce babu kuɗin, kaga ai ba za a yi ba. To nan kakka kai shi sama ba, shi ƙasa ƙasa. Mu ƴan maganganun mu ba su wuce ana faɗa ne akan akuya ba. Ko kaga wannan mu ake magana miliyan 60, kaga ita ma ana iya zuwa kotu. Kaga ɗan abun da za a caje ka bai taka kara karya ba, amma ya taka kara karya a wurinka tunda baka da shi. To shine ai ana ganin ne ba za a bar maganan da muke so, nake so ni magana mutum in ya kai sai zauna ya zuba yadda ce ba zai ba da komai ba. Ai kaga wannan ba ta taso ba. Ko shi nake son mu fahimta ka, don da dama in ka ce ga lauya ta zace to shikenan zai yi kyauta, an gama, Allah ya saka da alheri. Ba haka ne ba. Ko shari'o'in mu na musulunci galibanin abin da muke faɗa ciki kenan, sai ga mun tashi ba mu da gaskiya. Ka bayar ka tsaya. To haka ina ma nake? Eh? Ma'anar aya ayatai eh? Na'am.
Kamar wajen rabo an raba
Eh. Eh.
ya kasance na mata biyu, sai aka ba su
Haka ba su?
A san mutum namiji ɗaya, mata biyu. Mata biyu.
Na gane, ban gane ba.
Mata biyu da aka raba.
Eh.
Sai aka ba su mata biyu, aka ba su kasan mutum ɗaya. Sai ɗaya ta budurwa ta ce ita wannan sai dai a raba ita sai da.
To na gane.
Ta za sai nata. Sai babban ka ya ce to ba za a yadda wani ya zo ya saya ba. Sai dai wani daga cikin gida ya saya ba. Ta kasa.
Wannan ka'ida haka take.
To ita ko ɗayar sai ka ce mata nata an riga an kasa shi. Kai ko sai ka je ka sayo mata wani abu ninkin nata. Ka ce to maimakon ke ma kada uban ta ce ka shiga wancan abu da na saya. Ɗauke shi a matsayin wannan rabin naki.
To wannan sasu ciniki ne yau suka sasanta ya yi daidai. Ka san akwai mutanen nan namu na masu wani ce shi ko biliyan nawa za ka saya wannan yake so. Ka san ka samu irin wannan ka bar masa kawai shine mafi alheri. Wannan ya yi daidai. Kamar misalin an shufu'a ta taso, idan aka ce yau mata ba an ba su 1/8 ba ko kaga to nasu in suka ɗauka sai suka raba biyu. Misali a ɗauka floti ne ko gida ne, an raba an ba su kowanne ga three bedroom ɗinta, wannan ma gashi an haɗa an raba, kaga lahiya lahiya ba wata matsala. To sai ɗaya ta tashi za ta sai da nata, to dole ɗaya ce za ta saya, tunda kaga ba sa iyaka ba. Dole ɗaya ce za ta saya a cikin wannan tsokinsu na cewar su mata, dole ɗaya ce za ta saya. Za ku yi ciniki ku gama da ita ta saya, ce to na kama da shufu'a, dole ni zan saya don yar uwata ce. Ni a gado mu muna sat ɗaya matsayi ɗaya, muna haisi ɗaya, ni zan saya. Idan ko ba ta da kuɗi to shikenan zai tashi daga wannan zai koma ɗaya haisi. Ƙarshe in ya tashi daga mata sai koma wanne ifi kusa ‘ya'yayensu. To daga ‘ya'yayensu ɓangarensu su za su taru su saya. Sai dai wani baya so ɗaya na iya saye ɓangaren su. Su ma an suka ƙi to zai koma inda mafi nisa, ya koma ɓangaren ko iyaye su saya. Haka, amma wannan ba zai fita daga gidan nan ba sai in suka ce ba sa so sayarwa wanda kika ga dama. Ba masu, to shi kenan sai a ɗauka ta sayar da wani, in ma ta sayar ko ta sayar wancan za ta da ciniki. To daga nan shi kenan a ce haka. To sannan aka samu waƙa mai sai ce to gashi nan two bedroom ne, wannan ɗaya wannan ɗaya, shi kenan sai ta ce za ta sayar, sai aka ce za a saya, sai aka saya, sai ce to ke ma tun da abun ya fita hannun ku gaba ɗaya, ko za ki sayar da shi ga nunkin wancan wanda nake da shi ya fi kasanki ya fi kaza, ai taimakon ta aka yi. Wannan ja'izi ne, ja'izi ne.
Wata kuma tana cewa oh, ita ba za ta taɓa rabuwa da kayan mijinta ba, tana son shi ko tana so ta dinga ganin sa har bayan mutuwa. Nan za ta mutu a cikinsa, sai ke na bar mata kayanta. Na'am. Lamma bayyana ta'ala ma sha'a min ahkami shar'i. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana abin da ya so bayyana shi na hukunce-hukuncen shari'a. Wa hududud dini, da iyakokin addini, wa hududud dini, ahkami shar'i, hududud dini. Ya bayyana shi, ashara ila zalika bi qawli tilka hududullah. Ba maganan gyara, ba maganan maslaha, a nan dole a zartar da shi, dokoki ne na Allah. To tilka hududullahi, tilka hududullahi, wannan naharun mu cire shi, kila zai fita zai mana sauƙi. Yace yara ba'dhum anna al-isharata wacce tilka li aqrabi mazkuri, ainihin wanda yafi kusa ne, wa huwa qismatul mirath, ma'ana raba gadon nan hududullahi bai shafi can maganan marayu ba, bai shafi can maganan aure ba, bai shafi can cin dukiya, a'a, maganan gado ne hududullahi. Wama fassarna bihi, amma fassaran da muka yafi aula, li'annahu a'ammu tilka dinna yashmilu kullu ma taqaddama min ahkami shari'a. Tun farkon suran maganan da ake wa'annan dokoki da ake karkasawa dokoki ne na Allah, tilkan nan ya koma musu gaba ɗaya. Shine gashi na ce tilka hududullahi, ai kada bayyan ko bayyantuha lakum. Allah kenan, Allah ya san bayansa. Na yi muku bayanin su dalla dalla kuma kyauta. Da kaga za a yi dokokin ƙasa sai an biya su. Amma tsarin Allah kyauta ne, gashi bai bar komai ba sai da ya faɗo shi. Kuma ya faɗo shi a maslaha da tafi kyawu ma kyau. Lakum wa amartukum biltizamiha, na umurce ku da riƙon su. Kaga riƙon su ma lada za a samu. Tunda in Allah ya ce ka riƙa ka riƙe, za ka samu lada. Ba maganan ka kalla ka kalla, Allahu a'lam wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk daukacin wanda ya bi Allah ya bi manzon sa fiha wa fi gairiha da sauransu ma min ash-shara'i wal ahkami, fajaza'uhu annahu yudkhiluhu jannati, sakamakonsa Allah zai kai shi aljanna tajari min tahtiha al-anhar. Wato abun mamaki, wai sai mutum ya ce ba za a raba gado ba, ko me isa za a raba zumunci? Gado ne zai raba zumunci? Allah ba shi ne mai zumunci ba, ba shi ne mai ba da ladan zumuncin ba, ice ga yadda za a yi shi ne haɗin zumunci. Amma wani hau kan dukiyar wani ba zumunci a ciki, ai zalunci ne. Yadda aka ce ɗin nan a raba, ko kana ga ai zai tozarta, ba sai kai masa abin da za ka masa ba, bayan ka ba shi haƙƙinsa sai kai masa taimako. Amartukum bil tizabiha. Saboda haka nan na gamo wannan tun ɗazu. Ta jarimin ta ta anhar, aljanna da za a kai shi ga wanda duk ilizin ce. Anharu ɗin suna gudanawa, wanne naharu, wanne naharu. Rafi dai mun san rafi, ga shi nan kusa da makarantar wasu a nan, ga rafi nan kusa da su, ruwa na kwararawa. Anharul asali, a aljanna akwai rafin zuwa. Gobe kun je bakin kogi, amma lokacin da ko aka fita ko za ku yi Allah ka leƙa ce ta. Yanzu wannan rafi a lahira akwai na zuma. Yana kwararawa, ka kalla ka ce, yanzu a lahira akwai na zuma banda wannan na ruwa? I. Wallaba ne akwai rafin nono. Duk a wuri guda ɗaya kowa na da shi nan. Wannan rafi zuma ce take kwararawa tsaftatatta. A can lahira babu wannan ciyawa, babu wannan ruwan ya ɗebo bola. Kana kallon ka ga tsummo kara nan, ga ƙazanta nan, ga wane ne nan, amma can ciki ruwa ne zaka ga mai kyau. A lahira ba wannan ƙazanta, bakin rafin ma ƙanshi yake yi.
Ƙarshe a ce rafin kilima an masa dajiya da zinariya da azurfa. Saka in ka sa hannunka can cikin taɓon can ciki, tunda ba a rasa an ce masa rafi, yana da duk abin da rafi yake ciki. Sai dai wancan taɓon ma la ainu ra'at, in ka ɗebo taɓon ƙanshi yake. Yau ga turare a banza. Ina turaren nan mai kauri wanda kuke sawa? Ni har yanzu ban san yadda ake shafawa ake ne koya ake masa ko ba da sani. Sai da ga za ka gan shi kamar injin oil. Kuma kwalliya ta kai yanzu a shafa injin oil. Amma kai kanshi gare shi, saboda ka faɗa min a zuciyarka ka ji na ƙauye ko ce haji haka. Dakka da ma da injin oil ka shafa. To a can lahira taɓo ne. Da wanda ya shafa injin oil da wanda ya shafa taɓo. Yashi ba ka gani yashin kaɗai ba za ka shi fes. To ballantana can nan regewa tankaɗewan ruwa ne wannan na duniya, wancan ya wuce, wannan ya wuce. To can ciki in ka miƙa hannunsa taɓo ne, in ka ɗebo taɓon ƙanshi yake yi. Saboda haka nan can sama kuma nono ne yake kwararawa. Ba za ka ji kila ka ji zuciyarka ko za ta tashi, idan za ta tashi kai kaɗai ne ma a wurin. Gidanka ne wannan rafin yake, kai kuma gidanka ba ka fitsari ba ka ba haya. Ai ballantana ma ka ce abun zai tashi zai ɓaci. Ko ba ka fitsari ba ka ba haya. Idan ba haya ya kama ka ko fitsari, sai wani gumi ya kullo a jikinka, sai wani ƙanshi ya sake lulluɓe ka. Kila har fatan ma mutum zai ce kai ina ma ba haya ya taho. Zai ba hayan ya zo. Tun da ba a ɓata ma dai a lahira. Abin da kake so shi za ka gani. To amma a ji lalle ne ainu ma ra'atu. Tunda ido ya taɓa ganin rafin nono. Kai. Yanzu ka ga rafin nono ai ba za ka sha ba. Chemical ne. Suka je suka samu kuka suka damu kai ko kuka ba za ta baka wannan nonon ba. Wal khamri, ga rafin giya wanda halacce a can. Giya ba wai ba ta da daɗi ne ba, ba ba ta da kaza ne ba, a'a haram ce, shi isa musulmi bai shanta. An san abincin abun shan masu isa ne, amma haram ne musulmi bai shanta saboda ta can. Walma ga kuma na ruwan sallah kam arba'atu anhari, rafin ruwa, rafin zuma, rafin nono, rafin giya. Ya ko kwata ce, amma an ce masa naharu, ba kwata ce ba, ba wanda sunan kwata ma ba daɗin ji. Wa hadha huwa al-fawz al-azim. Jama'a, wannan fa shine rabo. Ya za a yi mai neman wannan yi bacci? Ku dudduba wa yake bacci. Ga wani na ya bacci ba neman aljanna. Kana neman aljanna kana bacci. Har da littafi. Ku dudduba mai neman aljanna ai ba bacci. Ina ka ga bacci baka samu ba. Ko a zuci ai ka ce Allah ka bani, amma kai adalci ka ce ya ba mu mana. Da mu nan duka abokan zamanka da iyayenka da suke gida, kila kuma suna nan a cikin nan, Allah ka ba mu gaba ɗaya. Amma nan wurin zai tsada. Mai neman ta jiya nan aka faɗa mana hanyar da ya kamata ko ya waje bai abu guda biyu. Menene abu? Wai me yasa ba ku iya Hausa ba ne ba? Ka ga nan jiya har sai da na ba wani na ɗauko kayan abu na ɗina ina yake. A ce wannan ce zuciyarka cike take da munafunci, da mugunta, da ƙarya, da hassada, da ƙin ganin wahalan addini, da menene, sai ka je bakin kwata ka zazzage ta. Ka buɗe ta ka zazzage duk abin da ke ciki ka izalantar da shi. Har nake ce maka ai ka kanta ka sa ruwa ma ka ɗaure. Ya zama zuciyarka ba kowa a ciki sai Allah ka. To wannan ka fara shirye-shirye za ka je neman wannan aljanna. Sannan abu na biyu, ka bayar da abin da kake da shi. Albazalu ko?
Za ka ba da dukiyarka, za ka ba da rayuwarka, hasali da ranka da dukiyarka duk ka sayarwa Allah. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Amma kaga bayan zuciya an wanke ta ne. Zuciya ta wanku ba komai sai Allah a ciki, sannan kayanka gabaki ɗaya ka gabatar da shi ga addini. Ba wai za ka zubar ne ba ka tsallake kayan ka ce gashi nan kuɗi ba na Allah ne, a wannan kai mahaukaci ne. Ai ba hauka aka ce kai ba, inda zai ba da fa'ida wa addininka, kila ya ba da fa'ida wa ma amfanin ya dawo al'ummanka. Ba ka ba su su ci su yi wawa su yi dambe su yi wane ne su tafi suna maka kirari ba, wannan ka ɓata dukiya, ka yi asarar dukiyarka, amma ba ka yadda Allah ya ce ba. To mai neman wannan fawzul azim la budda lahu min amrani ice ko al'amru al-awwal istifragul qalbi, al'amru Thani al-bazalu. To idan kai haka ka kama hanya, to lokacin nan ne zaka biyo hanya, sannan kuma zaka sadu da obstacle ɗin da ke kan hanya. Daga nan kana kullowa shaiɗan jabalun nan na nan ba ku manta ba. Kana leƙa taɓawanka dutse daga can sama ana ma gargaɗi, sai dai ka ji bindiga tau. Ta tsallake ka, ka tsallake kana zuwa ana koma fa, koma fa. Kana tsautsai, kana wasa da ranka, ce ina ai sai ka hau. Wani ya zamo a same shi, wani ya tsallake. To in ka gama tsallake wannan ka kalli gabanka, akwai wasu me akabatu a gaba. Da haka za ka kai ga Allah. Duk wanda ya shiga aljanna sai ya tsaya ya yi aiki. Kwatantawa za ku yi da duniya, ga duniya abun banza ma tana da wahala. Bahaushe har kirari ke mata duniya ba ta rago ba ce ba. Sai ka ƙara ballantana kuma lahira. Ko? Don duniya mushe ne, jifatu mustahilatu. Amma aljanna ita hayyatu, darul ahya'i. Ka san kuwa ka kasa ɗauko mushe, ya za a yi ka kamo mai rai? Mushen saniya ne gashi nan an haɗu, ko mushen wani katon sa ne, wannan na so ya ja shi, wannan na so ya ja shi, wannan karen na so ya ɗauka, wacce karyar tana so ta ɗauka, ƙarya da gaskiya ta taro sai ta ɗauki wannan mushen. Kai ma kana kunna kai wannan karnukan za su yi ta kanka. Suna ma iya maka taron dangi don su zama su kaɗai, su karya ka tukuna. Kai ba malam ne ba, me ya kawo ka nan neman duniya? Kaza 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 kaza, su koro ka daga nan kuma su koma faɗa junansu. To ka ko me ya kai ka? Ka je ka ba da ranka wurin mai wanda yake na dindindin. Amma wannan za ka je ka kashe ranka a banza, kila ka samu, kila ba ka samu ba, kuma tabbas ko ka samu tsiya ka ɗauko. Don dai karnukan nan za su biyo ka. Ka zo da mushen gidanku su biyo ka gidanku. A dinga ɗauki ba naɗe sai sun raba ka da wannan mushen. Kila kai san aka ƙarasa shekara 4, daga shekara 4 kila Allah san adadin wanda ka kashe kafin ka kai shekara 4. Duk wannan ka tara a lahira ana neman ka da shi. Amanar da ka ji ana neman ka da shi. Jifa mustahila. Amma lahira kam a gaskiya ce mai gaskiya. Haithu najjahu minan nar. Tunda ya tsallakar da shi wuta, wa adkhalahu aljanna yakhludu fiha abadan. Wa man ya'si Allah, a wannan gadan da wancan auren da wancan marayu da dukiyoyin marayu da ka'idan shari'o'in duka, wanda duk isa wa Allah ta'ala ya bi nashi ko ice wani magana banza zai bi maslaha darura ayya darura, shin ko ina ne aka sa darura? Wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama bi ta'addi tilka hudud, da keta wa'annan iyakoki, wa gairiha min ash-shara'i wal ahkami, wa mata ala dhalika fajaza'uhu an yudkhilahu nara. Sakamakonsa dai ya shigar da shi wuta, kuma ba fita, ya khaludu fiha, zai dawwama ciki. Banda ma shiga wuta, yau wuta ita kaɗai tsiya ciki. To ballantana walahu azabun Muhinun, akwai azaba ta kaskanci, za a kaskanta mutum, da a kaskanta mutum. Kamar yanzu ba za ka so ana maka azaba matarka na kallo. Ta ku a lahira in ta bi Allah, kai baka bi Allah ba, sai dai ka ganta a aljanna. Kana wance yaya dan murko min kaza, ki tuna abin da nake bi da ce ina Allah ya hana wa kahiri. Ko kuma ita ta saban. Can za ta tsinkaye ka gidan aljanna, wani amana irin yadda kai min a duniya, taimaka min da kai taimaka, ce ai Allah ya hana a bawa kafira. In kuma ta yi kyau ce ga wani da wance shi da matarsa suna zaune. Tunda sun haɗa kansu, sun yi bautan Allah, sun tarbiyantar da 'ya'yansu, sun yi abubuwan da Allah yake so daidai gwargwadonsu, sai inda fatara ta same su, yankewa bayan yankewa suna dawowa, to kaga Allah ya yafe musu, sun tsallaka ga wani can da matarsa ko ga wani can da matansa a gidan ni'ima. Babu aikin fari ba na baki. Dole mata ku riƙe matsayinku, dole maza ku riƙe matsayinku. Matsayinku ba zai zama a waye gari tunda ana samu a waye gari matar ke buga buga tana ciyar da miji. Matar ke buga buga. To kaga wannan bai kamata ba ustazu, ka tashi ka zage, ke kuma ki tsare amana. Kada ku yadda wani abu shiga tsakaninku, ‘ya'yanku sai kaga Allah ya yi musu albarka, imma kaga sun zama wani abu ko kuma duk gaba ke da Allah ya tattara ya riga ya ɗeba muku rabo a gidan aljanna. Akwai na harko? In urida bil isyani al kufra kenan. Idan ana ku akwai rubuce ko? Masu sabon bugu. Ya daɗi na da ko lokaci sai ku zana kai kusa littafin. Lamba na uku. Eh, me aka rubuta? Eh? Banda wannan akwai mai kufura? Eh? Eh? Abin da nake so, abin da na tambaye ku, ku faɗa min abin da na tambaye ku. In babu anaka ba dole sai na aiki da magana ka ba. An ya kawo gani. Yawwa. Ka gan shi da in arada, ga yana rubutu ƙanana ƙanana, yi sa ki san a samu mai tsada. In urida bil isyana huna al kufra fal khulud ala babi. Kun ga akwai kufur. Da dama ni na wani karan kai na babu, amma na rubuta in arada bil isyani huna al kufra to fal khulud ala babi. Saboda maimakon in faɗi kawai abin nan, kun gan shi? In arada na rubuta shi daidai wurin da na rubuta ba daidai ba ne ba. In arada bil isyani huna al kufra, ko akwai al kufra, fal khuludu ala babihi. Shi isa aka tambaye ka ka faɗi irin abu, ni ma nawa babu. To amma na rubuta. To yanzu kaga don in tabbatar da a ina na rubuta, a ina na ji labari, a ina wane ne, kaga kuma kun san wurin ɗin wani kofin ne akwai haka, shine kuma daidai. Wa in urida bihi al-kaba'ira, in ku wannan kuwa da kuwa na sa kai ke. Idan ana nufin babban laifi ne da wannan magana, fal khuludu musta'aru, a ran dawwaman aka yi limuddatin don wani lokaci. Tunda da dama muka yi amfani da khuludu ba dindindin ba. Ka kaulina khalladallahu mulkaka. Ai kaga ba zai dawama abada ba. Zuwa ɗan lokaci ne? In karanta? Eh, ma haka akwai. Ka kaulina khallada Allahu mulkaka. Ai kaga ba dawama ne ba. Tunda shi ba mulki ba, shi ma zai mutu. Mai mulki. To kaga nan ba dukkan khuludu yake har abada ba. In aka ce khalidina fiha abadan, to wannan daban, irin wancan ne ko wannan. Wa ka qauli Zuhair, wala ara khalidan illa aljibal rawasiya. Yace ba na ganin mai dawwama In ba duwatsu da aka giggirke ba, ai su ma ba sa dawama. Yasalunaka anil jibal wa qul yansifuha rabbi nasafa. Ai kaga za su watse. To amma shi wannan ma a yare ne abunda yake daɗewa wanda kake abin da zaka ce masa mai dawama. A wurin ka ne nisba ila kaza, to mai ya dawama. In an kwatanta shi da kai ya dawama. Shikenan ko? To, masha Allah, mun koma inda muka taso. Ay yakhlidu fiha wa lahu azabun muhin. Wal iyadu billahi min azabihi wa sharri iqabihi. Allahumma amin. Hidayatul ayatayn. Wannan ayoyi ne gajeru, karatun dalla-dalla, amma fa suna da nauyi. In ma babu nauyi a sauran mutanen duniya, mu dai a ƙabilar mu suna da nauyi. Don ba a iya wannan rabon gado ɗaiɗai gidan da zaka je zaka tara an raba. Ɗaiɗai. Illa to za mu ce to cikin birni su suna rabawa. Kai birnin ma, eh? Ban ji ba? Ba raba ba yi. Ai malam ba duk tsofaffin birane. Duk inda aka daɗe mutanen to za ka tadda gidan gado gado gado. Kai akwai fili dole sai da mai shi na gwamnati. Kowa ya taso ce ni bana wani ni bana. Sai ce to a mai da shi na gwamnati kawai a yi makarantar da za ta ainihin kofe kowa ya amfana. Ana cewa an yi kaza to a narka islamiyya. Kar ku bari a yi riga a ce za a yi firamare a wuri. Firamare gwamnati tana da kuɗi inda duk ta ga dama za ta yi firamare ta. Amma musulunci shine bai da gata. Saboda haka nan kar ku je wannan ce wallahi ba isa ba wannan ai salwanta gwamnati ta ƙwace ta ce bari ta yi firamare. Ku yadda kawai a haɗu a yi islamiyya. A maishe shi makarantar Alƙur'ani. Tunda dai gidan can na da gado, wannan na da gado, wannan na da gado, wannan na da kaza. To